Alaikum warahmatullahi. Yan da Allah daure a yi mana subscribe, a yi mana liking da share, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. Ta sacewar da aka kafa ta za ta sanar da ku abubuwa na siyasa da labarai da abubuwa na faɗakarwa baki ɗaya da rayuwa da siyasa ta duniya baki ɗaya. Ku biyo mu ku saurari. Allah daure a yi mana subscribing, a yi mana liking da share, da zarar mun ɗora sabon bidiyon ma za mu kasance da ku insha Allah. A yau muka samu labarin cewa Trump ya sabanta kira ga Canada don haɗewa da Amurka a matsayin ƙasa guda. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sabunta kira ga Canada don ganin ta haɗe da Washington wajen komawa ƙarƙashinta. Kiran da ke zuwa bayan murabus da ɗin Firaministan Justin Trudeau, jagoran da suke fafata da Trump a wa'adinsa na farko. A cewar Donald Trump, idan har Canada ta koma ƙarƙashin Amurka, ko shakka babu za ta samu garkuwa daga barazanar ƙasashe irin China da Rasha. Haka zalika ƙasar ba za ta fuskanci sabbin haraji kan kayayyakin da take sarrafawa ba, take kuma shigarta da ƙasar Amurka. Donald Trump ya ƙara da cewa wanda ke gab da shan rantsuwa kama aiki ya ce idan har Canada ta koma ciki gamayyar Amurka, babu ko ɗaya ƙasa guda da ita ya yi mata barazana saɓanin hankali da kuma ke ciki a yanzu, ta yadda jiragen China da Rasha ke cike da shawagi a sararin samaniya a iyakokin. Wannan dai ba shi ne karon farko da Donald Trump ke irin wannan kira ga Canada ba, domin ko a wa'adinsa da ya gabata ya buƙaci makwabciyar tasu ta koma ƙarƙashin don kara kafin Washington. A Litinin ɗin da ta gabata ne Justin Trudeau ya sanar da murabus da kujerar mulki Canada, wanda ya kawo ƙarshen matsin lamba da ke fuskanta daga jam'iyyar da ke ganin mummunar koma bayan ƙarƙashin mulkinsa na shekara 9. Sai kuma mu koma inda wani rikici da ake yi tsakanin Sudan da inda ake bata Rasha ce ke taimakon ɓangarori da ke yaƙi a Sudan don cikar muradin ta Amurka. Amurka ta zargi Rasha da taimakawa ɓangarorin biyun da ke ƙazamin rikici da juna a Sudan domin cimma wani burinta na siyasa, inda jakadiyar Washington a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ya yi wani zaman kwamitin tsaro ke cewa sun gano yadda Moscow ke taimakawa wajen tsanantar yaƙin a ƙasar Sudan. Sai kuma mu koma Najeriya, El Rufa'i da Al-Mustapha da tawagar Atiku sun gana da shugabannin jam'iyyar SDP. Wasu jigajigan 'yan siyasa a Nijeriya da suka hada da tsohon gwamnatin jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Manjo Hamza Al-Mustapha da wani ɗan hannu damar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar sun gana da shugabannin jam'iyyar SDP a Abuja domin tsara dabarun tunkarar sabuwar shekara ta 2027.